Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 86. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alinsa sabansa da ma suka bisha ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 86. Yayin da littafin da ya gabata mun dakata daidai inda tambayar ki nake na ce dole ne miki, ke ce da kanki kika kamin kanki, kika min tallar kanki. Well, dama ni ma irin ki ce ta sanya miki, ta sanya min, kinga kuma idan na sanya miki kinga an yi one one kenan. Wayyo Allah na. Amma ka kashe ni Abba, sai Allah ya yi min bakar sakayya a kanka. Tsaki ya ja tare da cewa mu je mu yi dai abin da ya kamo, don ma wannan surutun naki babu abin da zai sai dai bata mana lokaci. Mu je din uwarka da ubanka, shege dan iska dan tasha macuci, ba za ka taɓa gama da duniya lafiya ba. Ba ni kiɗin motata. Ta fisge makullin motar ta hannunta ta shiga motar ta fige ta a guje. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wuri ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Aisha Eba Gudo, wanda ni naku Abubakar Sadiq namiji wannan ke karanta muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin wata bayar Allah mai suna Maryam Muktar da take zaune a ƙasar Saudiya. Shi kuma ya tsaya na duban ta yana murmushin mugunta a ransa ya ce, yanzu yanzu na so mu zuba masu kuɗi irin ku. Ba ni kaɗai zan mutu ba wallahi, kafin mutuwa ta ta riske ni sai na yaɗa wa mata masu kwaɗayi da jaraba irin ku kamar ma yadda ni ma aka min. Da kafaɗarsa ya taka ya fito daga cikin hotel ɗin da ƙafansa, hannuwansa duka zube a cikin aljihun wandonsa, ya isa bakin titi ya shiga damfo zuwa Agege. Kai tsaye da Zee ta bar hotel ɗin Akil ta kira, ta kira shi ya fi sau 100 amma ya ƙi ya ɗauka. Daga ƙarshe ne ta yanke shawarar zuwa gidansu. Tana zuwa ta iske motarsa a ƙofar gidansu, wanda ya nuna mata yana ciki, don haka ma ta fita tana waige-waige neman ɗan aike take ta hango wata matashiyar yarinya, sai ta yi wa yarinyar alamar ta zo. Ta juyo ta ya fito ta da hannuwa, yarinyar ta ƙaraso, tana zuwa ta ce, "Please, did you know Akil?" Yarinyar ta ɗaga mata kai alamar ma ta san shi. "Please help me call him, tell him he was visitor outside. He has visitor outside." Okay, yarinyar ta juya ta shiga cikin gidan. Bayan kamar mintuna 10 sai ga yarinyar ta dawo. Wai ya ce a cewa kowaye ma baya nan. Shiru Zee ta yi, jikinta na tsuma, cikin ranta take da Allah ya sa ba ya je hospital an ce masa yana da cutar ba, shi yasa ma ya ƙi fitowa. Cike da rawar jiki ta ce yarinyar ta wuce, ita kuma ta koma ta shiga cikin motarta ta zauna ta kasa barin gurin. Tsoron zuciyarta, tsoron zuwa hospital take ta ji mugun labari a kanta. Tsakanin mintuna 30 da barin yarinyar sai ga Akil ya fito sanye da wasu kaya, kai tsaye gaban motar ta ya buɗe ya shiga ya zauna. Kai, me zan gani? Matar AK ce fa. Yaushe Zainab ma ta fara alaƙa da Akil? Tun ba ta yi aure ba suke tare. Ai sun daɗe tare. Gaskiya idan ma haihuwa ce ya ci ma ce sun yi, in ji cewar Faisal. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malik ya shiga furtawa, take kuma gumi ya shiga karyo masa. Tabbas kenan zancen da Akil ya gaya wa AK ya ƙi yadda wancan ranan gaskiya ne? Idan ma ƙarya ne ko gaskiya ne, gashi yau ka gani da idanuwanka. Yanzu haka ma idan ya ga dama sai ya yi sex da ita cikin motar nan. Zaro ido ɗayan abokin nasu ya tare da ɗaura hannu a kai. Faisal ya ce, ka san me? Girgiza masa kai yayi. Na san wallahi matar abokina ce, shi kuma Akil abokinmu ne akan yarinya. Akan yarinyar ma suka samu matsala da AK, har ma ta kai AK ma ya yanke alakarsa da shi. Ashe ma gaske ne Zee ce ke bin shi kamar ma yadda ya faɗa. Nan take ya shiga labarta wa Faisal ɗin abin da ya faru daga farko har ƙarshe. Tab, ya yi kuskure sosai. Ai kamata ya yi ya tsananta bincike a kai, ba wai ya ƙi yarda ba. Ai ba za ka fahimta ba, yarinyar ce take da kamewa idanuwan mutane. Idan aka ce maka za ta aikata haka da aurenta, wallahi ba za ka taɓa yarda ba. Ko ni da kake gaya min ma, da ka gaya min ma wallahi ba zan yarda, da ka gaya min ba zan yarda ba, banda ma na gansu da idanuwana. Kalli fa, har yanzu ba su fito daga cikin motar ba. Faisal ya ce, wa ya sani ma ko koyi suke yi. Kai ni mu je ma na raka ka, yau ina son kalli wasu matches. Suka sauko tare zuwa ƙasa. Ɗayan Malik na ta mamakin ma yadda suna saukowa, sai tsinci kansa da kasa fita, sai Faisal ɗin ya soma fita can kuma ya dawo ciki gurinsa. Dan Allah mu je na raka ka, waɗannan fa sun zarta tunaninka.
Tare suka jera, Faisal ya raka shi har ya dawo, har a lokacin motar Zee na gurin. Sai bayan mintuna 10 da Faisal ya raka Malik ɗin ne sannan suka bar gurin a guje, wanda duk daɗewar nan faɗa Akil yake mata, har ma da maruka ta sha. Daga ƙarshe dai ya matse mata wuya, da ƙyar dai ta samu ta ƙwaci kanta. Kai tsaye wani asibitin kuɗi suka nufa, wanda Akil ne ya tsara hakan. Suna zuwa aka ɗibi jininsu aka tafi gwaji. Gwajin farko likitoci suka tabbatar da suna ɗauke da cutar mai karya garkuwar jiki, sai dai result ɗinsu ya nuna Zee ce ta sa wa Akil. Dan nasa HIV ne, ita kuma nata AIDS. Hankalin Akil ya mugun tashi, sai dai fa ba yadda ya iya, dama ya san ƙarshen rayuwarsu kenan kamuwa da wannan mummunar cuta. Wani tunani ne akan cimma burinsa akan Zee. Bai kamata ma tun yanzu ta ji tana ɗauke da wannan cutar ba, gara ma ya gama isar da niyyarsa akan ta sannan ya tabbatar mata da tana ɗauke da cutar. Don haka ya haɗe hannuwansa duka ya roƙi doctor da ya canza musu result ɗinsu zuwa negative bisa wani dalili nashi, don baya son ma matarsa shiga tashin hankali. Don haka cewa doctor ɗin matarsa ce ma doctor ɗin yayi matarsa ce. Duk da lokacin da ya faɗi hakan, shi kansa doctor ɗin ya yi mamaki sakamakon Akil ɗin a jikinta ya ɗauki cutar, kuma har yake ƙoƙarin ma rufe maganar don kar ta sani. Duk abun nan da ake tsakanin dokta da Akil, Zee na waje, wai ba za ta iya jin sakamakon abun da doctor zai ce ba tun da aka ɗibi jininsu ta bar gurin. Cikin ƙanƙanin lokaci doctor ya komai ya gama har da rubuta musu magani. Don haka da sanyin jiki ya ƙaraso cikin mota, ya same ta zaune ta rabka uban tagumi, yana murmushi da ya fi kuka ciwo tare da miƙa mata result. "Gashi ki duba ki gani, Allah ya taƙaita mana wahala, ba ma ɗauke da komai, sai dai ki yi taka tsantsan, duk da na san da wuya ma ki iya tsayar da ƙafafuwanki guri ɗaya." Wani nannauyan ajiyar zuciya ta sauke da ƙarfi tare da furta, "Allah na gode maka." Tana murna ta kamo fuskar shi ta haɗe da nata ta shiga bashi hot kisses ta ko'ina, sannan ƙoƙarin haɗe bakin su take guri ɗaya. Yayi saurin kawar da fuskar sa gefe yana furzar da huci, dan ji yake kamar ma ya kamo ta ya kashe ta kawai. Gaba ɗaya ta tsira masa, ya tsane ta, ya tsane duk wata mu'amala da yayi da ita a rayuwa a yanzu da yake zaune tare da ita. Nadama ce fal a cikin zuciyarsa. Daren ranar zaune Akil ya kwana saboda tsananin tashin hankali da ya tsinci kanshi ciki. Don ma gaba ɗaya ya kasa rintsawa. Da ya rintsa idonsa za ta da zumar bacci, result ɗinsa yake gani mai rubuce da kalmar HIV. Yana masa gizo sai ya firgita. A firgice ya zauna yana haki kamar ma kar a tabbatar masa da ciwon. Jikinsa ne ya ɗauki zafi kamar ma garwashin wuta. Tsinuwa kuwa ya tsine wa Zee ya fi sau 100. Haka ya raya daren ba tare da ya samu damar runtsawa ba, har kuka sai da ya yi da idanuwansa lokacin da ya san tsantsar cin amana da yawa abokinsa AK. Tabbas wannan cin amanar kaɗai ma ba za ta sa Allah ya bar shi haka ba. Ya ci amanar Allah, ya ci amanar abokinsa. Me yasa ma na ci amanar Abdulkabir? Me yasa ma zuciyar da ke ƙirjina kika saka na aikata hakan? Take zuciyarsa ta ce ta bashi amsa da saboda kai dabba ne mai gurɓatacciyar zuciya, sai dai kuma ai duk AK ɗin yana da laifi cikin hura wutar sha'awar ku. Da ya yarda sanda ka gaya masa cewar ga halin Zee, da ban sa ka cikin wannan halakar ba. Ni nan zuciyarka da na kai ku na baro tare da son rayukanku, ku ne kuka ci amanar kanku da kanku. Kuka ya kwana yana hada sheshsheƙa, sai da ya tabbatar wa kansa ba zai taɓa barin Zee haka ba tare da ya ninninka mata damuwarta ba. Da asubar fari ya tashi ya soma bincike na ɗakinsa. Evidence ɗinsa yake nema a kan Zee. Ɗaya bayan ɗaya ya shiga zaƙulowa yana ajiyewa a gefensa yana shafawa da hannuwansa, sai dai fa idanuwansa a rintse suke, hawaye na gangaro masa alamar nadama. To, ta kowane ɓangare Ammi bata saurara da addu'o'inta da suka sauka. Ta kowane ɓangare Ammi bata saurara ba da addu'o'inta da suka sauke Alƙur'ani ma mai girma, har ma da sadaka sadake-sadake tana yi domin dai yaye wa ɗanta duhun da yake ciki, har ma tana kwaɗaita masa yin sadaka da duk sanda ma aka ci sa'ar ya kira ta a waya. Yayin da duk sanda Zee ta ga AK yana sadaka ta dinga tuhumarsa dalili na yin sadaka, shi kam a kullum amsar ɗaya yake bata.
Ba ta wuce sadaka ga dukkanin musulmi abu ne ma mai kyau, musamman ma idan Allah ya hore wa mutum abin da zai bayar ɗin. Wannan abu yana matuƙar ɗaga mata hankali, bari ma da ta sanarwa bokanta ya ce yin hakan tamkar ma yana yaƙi ne da tasirin sihirin da ke jikinsa ne, don ta yi ƙoƙari ta kowane ɓangare ta toshe hanyar yin sadaka gare shi. Hakan ce ta kasance duk wanda ya zo gurinsa neman taimako sai ta san yadda ta yi ta hana hakan. A cikin wannan yanayin yake tsinci kansa cikin matashi wanda ya ɗan samu ci gaba a rayuwarsa ta fannin kasuwancinsa na gida Najeriya da sauran ƙasashen ƙetare. A yadda duniya ta zama tana zantawa akan waɗanda suka samu ci gaba a harkokin kasuwanci da shahara a gurin arziki, sun tantance AK shine ya kasance mutum na biyu a cikin masu kuɗin duniya. Wannan abun ba ƙaramin faranta ransa da na iyayensa ya ba, ina nufin nahiyarsu. Don haka ma manema labarai suka dinga bibiyarsa don son hirar shi. Ya ba wa AIT ranar da za su yi hira da shi, inda sauran 'yan jaridu suka riske shi can don ɗaukar rahoto. Ya fara ne da gabatar da kansa, sannan ɗan jaridar ya taso masa wata tambayar cewa, ranka ya daɗe sa, a matsayinka na matashi mai ƙarancin shekaru a cikin manyan attajiran duniya, yaya ka tsinci kanka lokacin da duniya ta sanar da kai kai ne mutum na biyu a cikin masu kuɗin yankinku? Cikin sassanyar ajiyar zuciya, muryarsa mai shiga jiki da tsayawa a zuciya duk wanda ma ya saurara, ya soma magana cikin harshensa na ƙwararren turancin nasa. Alhamdulillahi, na ji daɗi sosai da wannan ci gaba da na samu a rayuwa. Ɗan jarida ya sake cewa, ya watso masa wata tambayar, ranka ya daɗe. Cikin sanyayyiyar muryarsa mai shiga jiki da tsayawa zuciya duk wanda ma ya saurara, ya soma magana cikin harshen ƙwararren turancin nasa. Alhamdulillahi, na ji daɗi sosai da wannan ci gaba da na samu a rayuwa. Ɗan jarida ya sake cewa, ya watso masa wata tambayar, ranka ya daɗe, ya ka tsinci kanka a cikin wannan matsayin? Ya gyara murya sannan ya ci gaba da cewa, ina godiya ga Allah da ya ƙaddaro min kasancewa ta ɗaya daga cikin masu rufin asiri na duniya gaba ɗaya, wanda mahaifina da mahaifiyata su ne silar komai gare ni da na zama a yau. Bisa jajircewarsu na ganin sun ɗaura ni bisa tsari mai kyau, sai kuma ubangida nasa Mahbub, wanda shine ya kasance na ɗaya a cikin masu kuɗin duniya. Shi ma ya taimaka min ta kowane ɓangare, wanda hakan ya sa nake jin sa tamkar ma wani jigo ko uba a gare ni. Ɗan jarida ya ce, ranka ya daɗe, muna godiya sosai, sai dai za mu so mu san adadin ma'aikatan da ka mallaka na gida da na sauran ƙasashen waje ƙetare, sannan kuma muna son ma mu san abubuwan da ake sarrafa a cikin ma'aikatanka. AK ya numfasa sannan ya ci gaba da magana, ina da tarin ma'aikata wanda ma tsayawa faɗar su ma zai ɗauki lokaci sosai, sai dai fa zan faɗi kaɗan daga cikinsu. Akwai Addas Company wanda ake sarrafa duk wani nau'i na kayan sakawa daga manya har zuwa na yara ƙanana. Akwai Toyos Moda wanda ma ake sarrafa duk wani nau'i na kayan wasan yara da Mothers Care. Haka dai AK ya dinga lissafo kamfanin ɗinsa ɗaya bayan ɗaya sanda ma ya rabe, sannan ya dakata tare da cewa ɗan jaridar wani lokacin idan irin hakan ya kasance zai gaya masa sauran. Ɗan jarida ya sake cewa, ranka ya daɗe, idan ma ba za ka damu ba, za mu so ji ko kana da aure ko akasin haka. Idan kana da aure, matanka nawa, sannan yaranka nawa? AK ya yi shiru, take kuma zuciyarsa ta hau dokawa da sauri-sauri. Kusan 2 second ya yi yana tunanin abin da zai ce sannan ya so magana. Ina da aure kuma mata na biyu. Zancen haihuwa ne dai har yanzu Allah bai bani ba tukunna, sai dai ina addu'ar samuwar haihuwa daga mace ta gari. Ɗan jarida ya ce, Allah azurta ka da samun masu albarka, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Ranka ya daɗe, mun ji raɗe-raɗin cewar ka saki matarka ta biyu, me gaskiyar labari? Sai da fusar da iska ta bakinsa bayan ƙirjinsa da ya tsananta faɗuwa, haka kawai tsinci kansa da cewa, zancen gaskiya ni ban saki matata ba, duk wanda ma ya ce na sake ta ƙarya ya gaya muku. Yana kaiwa nan gaba ɗaya ya ji hirar ta gundure shi. Ɗan jarida ya ce, mun gode ƙwarai da lokacinka da ka ba mu. AK ya amsa da ni ma na gode matuƙa. Labaran hirar AK watsu a gari, don haka ma abokanansa suna ta zuwa taya shi murna, ciki kuwa har da ma saƙon Akil da ya aiko masa a cikin farar takarda, inda yake cewa, abokina, ina mai alfahari da kai, ina matuƙar taya ka murna kasancewa ɗaya daga cikin masu arzikin duniya. Allah ya sanya arziki albarka daga abokinka wanda ka share babinsa a rayuwarka. AK ya karanta saƙon daga farko har ƙarshe, ya kasa gane ko waye wanda ya turo masa wannan saƙon, kasancewarsa babu suna Wanda ya rubuto saƙon ya naɗe farar takarda ya tura ta cikin envelope ɗin ya ajiye a saman mirror ɗinsa, wanda a matsayin da AK ya taka ya sa Zee murna har take jin ma ta zarta kowace irin mace ne a duniya. Daren ranar ya tsinci kansa da son zuwa gurin amminsa. Misalin ƙarfe 10 na dare zai fito daga cikin ɗakinsa cikin shigar ƙananan kaya. Ta isa ɗakinsa da sauri-sauri ta ƙarasa jikinsa ta rungumo shi ta ce, "My life, ya na ga baka cikin hayyacinka?" Bai kula ta ba, ya soma ƙoƙarin zare ta daga gangar jikinsa. Ta ƙara matso shi sosai ta ce, "My life, magana nake maka, ina zaka je da wannan lokaci?" Ya tsira mata matattun idanuwansa har ma sai da kayan cikinta ya yamutsa kawai ya tsinci kansa da kasa ƙin amsa tambayar ta. Ya daure ya ce, "Gurin Ammi zani." "Ammi?" Ta tambaye shi a ruɗe. "Yaushe rabonka ko waya ma kai da ita?" Ya ce, "Eh, gurinta zani." "Me za ka je gurinta da daddaren nan? Kamata ya yi ka bari sai gobe ka je, tunda dai har yanzu akwai masu zuwa ma taya ka murna." Ya ci gaba da duban ta yana ƙoƙarin matsawa daga gare ta, amma sai ta san sanda ta san siyasar da ta yi ta hana shi zuwa ta hanyar tsafinta. Wannan sabon matsayin da ya samu ya sa yake yawan tunani, sai ya zauna kawai ya yi shiru. Da farko ta ɗauka ko tarin gajiya ce ta masa yawa. Kwatsam ta tsinci hirarsa daga AIT inda yake cewa yana da aure, matansa biyu, har zuwa ma inda ya ce bai saki matarsa ba. Jikinta ne ya ɗauki rawa daga zaunen da take, sai kuma ƙawayenta suka soma kiranta suna gaya mata abin da suka ji a tattaunawar mijinta. Wasu su ce ga tashar da suka ji, wasu kuma su ce jaridar Daily Trust ce ga abin da ya ce, wasu su ce kaza, kowa da abin da yake faɗa kuma kowa da inda yake jin. Babu shiri cikin rawar jiki ta iske shi a ɗakinsa, ta same shi zaune kafar shi ɗaya kan stool, ɗayar kuma a ƙasa, yana jijjiga ta ya rintse idanuwansa. Sosai ya yi zurfi cikin tunani. Ta isa gare shi da sauri ta dafa kafaɗarsa game da kiran complete name ɗinsa, Abdulkabir. Ya buɗe matattun idanuwansa a hankali yana duban ta, ta ci gaba da magana. "Ya dai? Me ke damunka?" Gabaki ɗaya ma ganin yanayinsa ya sa ta manta abin da ya shiga da ita ɗakin. Ya ɗan gyara zamansa sannan ya ce, "Me kika gani? Kwana biyu ka zama wani shiru-shiru, gashi ma ka matsa wa kanka da yawan yawan tunani wanda ma na rasa dalilinsa. A daidai wannan lokaci kamata ma yayi a ce ma kana cikin farin ciki da walwala. Ka zamo ɗaya daga cikin masu kuɗin duniya, ba wai ka zauna zaman saka kanka cikin damuwa ba." A ransa ya ce, "Farin cikin me zan yi a rayuwa bayan ina ji a raina na rasa abu mai muhimmanci a tare da ni?" A zahirance kuwa murmushin ƙarfin hali ya yi tare da faɗin, Na so yin haka ɗin, amma sai dai fa na kasa, ni kaina ma ban san me ke damuna ba. Ban san abin da yake yawan sa ni tunanowa ba. Na san dai ina ji a jikina na yi missing ɗin wani abu mai muhimmanci a rayuwata." "Menene shi wannan abun da kai missing ɗin a rayuwarka? Alhalin gani a tare da kai?" Ta yi masa tambayar muryarta na rawa-rawa. Ya ɗago ƙafafuwansa duka sannan ya ce, "Oho, abin da ni kaina na gaza ganowa kenan, sai dai fa nakan zauna na zurfafa tunanina ko zan gano." Ita kuwa zai zama ta yi kusa da shi ta janyo sa jikinsa ta ce, "Haba my life, my dear husband, kar ka damu kanka da wannan tunanin. Yawan tunani yana daga cikin sharrin shaiɗanun aljanu. Ka san wannan ɗaukakar da ka samu za ta iya yiwuwa wasu na binka da mugun alƙaƙai alakaba'i." Shi dai jin ta kawai yake, haka ya sanya jiki. Shi dai jin ta kawai yake. Jikinsa ya yi sanyi sai ta sake saki akalar hirar tana ji cikin hirar. "Ka ce ma baka saki Su'ad ba, meye gaskiyar labarin? Na ji maganan." Duk ma sanda ya ji ta faɗi hakan sai da ya ji ƙirjinsa ya buga, amma ya sanya wa zuciyarsa kuzari sannan ya buɗe bakinsa da ƙyar ya ce, "Eh, na faɗi haka manufa. Eh, na faɗi haka. Manufa a nan kin san yadda dai 'yan jarida suke, yanzu ma ina gaya musu gaskiya su Ami ma za su ji tunda shirin kai tsaye ake ɗauka ko? Ok, yanzu na ji batu, amma dai duk wanda ya sake tambayar ka kar ka sake ɓoyewa, don ɓoyewar ba shi da wani amfani." Ya mata shiru ya ƙi ce mata komai ta ci gaba. "Yaushe ne ma bikin Iman ɗin ne? Dan ya dace ma a ce zuwa yanzu mun soma shirye-shirye, ka ga dai kai ne babban yaya." Ya kalle ta kawai yana jin haushinta tun daga ƙasan zuciyarsa, shi kansa wani lokaci ma zai zauna yana tunanin yadda ma aka yi aure ta.
Yauwa my life. Ya zancen kuɗin da ka ce ma za ka bani, ya kamata fa a ce ka bani su tun yanzu. Ga shirin bikin Imam ma, ga ƙawaye na ma suna zuwa, suna za min taya murna kuma ya. A tsawace dakatar da ita, don Allah da Allah ki bar ni haka. Kaina yana soma ciwo, da Allah please get out Zee. Ina buƙatar hutu. Ya ƙarasa magana yana nuna mata hanyar fita da hannuwansa. Hankalinta ne ya sake tashi matuƙar, jikinta ya soma rawa-rawa. Ta so ta ci gaba da magana amma sai ta ga rashin fa'idar haka. Ta miƙe da sauri-sauri ta nufi ɗakin da ta shiga tunani, daga ƙarshe dai zuciyarta ta ce kawai ta tashi ta kai ma bokanta ziyara. Wajen sati 2 kenan ba ta samun ta a waya, ko ta kira ma ba ta samu, ta ce za ta gida ta duba ta ta gani ko lafiya, shiru babu alamanta ko jin ɗuriyarta. Yau dai da hidindimu suka mata yawa suka mata sauƙi, sai ta ce to ya zama dole dole ta je gidanta. Nan da nan ta shiga motarta ta fice tun daga kan farkon shagonta wanda take aikin nurses ɗin a ciki. Ta san akwai matsalar da ke faruwa da ƙawarta, domin dai kuwa ko ina kazan-kazan, har wani wari-wari yake tashi daga cikinsa. Da sauri-sauri ta ƙarasa shigewa cikin shagon sosai. Wai ina kike ne ƙawata, me ke faruwa da ke ne? Ganin ba ta falon ne kai tsaye ta yi uwar ɗaka inda nan ne take aikin cirewa mutane cikin ciki, wato abortion. Can bisa ɗan ƙaramin gadon da marasa lafiya ke kwanciya ta iske ta kwance. Da sauri-sauri ta ƙarasa gare ta ce, menene ya same ki ƙawata? Shi yasa ma baki neme ni ba. Na ga kowa na mararin zuwa taya ni murna amma ban da ke. Ashe ma ba da lafiya haka. Idon Bolaji ya ciko da ƙwalla, hawaye dinga bin kuncinta, ta ce bari dai, ina cikin matsala. Ban gaya miki ba ne tun kwanakin baya bana da lafiya, to a matsayinki na likita na din a matsayina na likita na dinga shan magani ba tare da yin gwaji ba. Jiki dai ya ƙi daɗi, a tunanina ko ɗan cikin jikina ne ya sa ni jin wannan zazzaɓi. Satin da ya wuce na kwana ina gudawa da zazzaɓi mai zafi, dan har ma kuzarin ɗan cikina ɗin ya yi ƙasa, dan ma bana jin motsinsa sosai kamar lokutan baya. Da sassafe Eleji ya zo ya ce mu wuce babban asibiti, muka je muka ga likita, muna zuwa suka ce jini na za a ɗiba. Bayan awa ɗaya aka bani result aka ce na kai wa likita. Ai kuwa ina zuwa na bashi, ya amsa ya duba tare da ɗagowa ya sanar min da mummunan labari, wai ina ɗauke da cutar ƙanjamau har ta zama AIDS a jikina. Likitan ya ƙara da cewa zan soma shan magani kafin na haihu saboda tsare lafiyar yaron cikina da kamuwa da cutar. Jikin Zee na rawa da ƙarfi ta ce, Me kika ce kina ɗauke da shi? Ta ƙarasa faɗar hakan a tsorace game da matsawa daga kusa da ita, ta ci gaba da faɗin, ƙanjamau Bolaji, ki ce shi kenan taki ta same ki, kin mutu kin zama gawa. Yanzu ina Eleji ɗin yake? Idon Bolaji na ci gaba da zub da hawaye ta ci gaba da magana. Tun a asibiti ya dinga siffa min zagi ta uwa da uba, yana faɗin na cuce shi, na kashe shi da ransa. Dama ashe bin maza nake, shine shi fa ya je aka yi masa gwajin jini, lokacin da aka gwada shi sakamakon ya fita bashi da cutar. Shine likita ya ce ya dawo bayan wata 3 a sake masa wani sabon gwajin. Ya ce babu ruwansa da cikin jikina, dama yana doubting cikin ba nashi ba ne. Don haka ana gamawa zai gudu ya bar ni na je na nemi uban cikin jikina. Na yi ta bin sa ina roƙonsa, da ƙyar dai wani likita ya saka baki ya kawo ni gida ya watsar da ni. Ina kallon sa ya dinga tattara kayan sawansa da kayan aikina yana turawa cikin buhu, wai zai je ya sayar ya kashe kuɗin. Har wayar hannuna da kika saya min da ATM card ɗina ya tafi da su. Na dinga roƙonsa ina masa magiya ya kwashe ko kai ya kwashe komai har ma amma ya tsaya min. Ni dai kawai na amince ya karɓi komai na dukiya na amma ya taimaka ma rayuwa na tsaya shine uban cikina. Amma bai kula ba. Ina kallon sa ya samo mota ya kwashe duk wani abu mai amfani ya wuce. Haka na kwana ɗaki ni kaɗai, ga ciwo ga kuma yanayin da na shiga, ya tafi ya bar ni. Washe gari tun da asuba na nufi gidanmu, nan na sake iske wani sabon tashin hankali, ashe ya bugo wa 'yan gidanmu ya gaya wa iyayena ina ɗauke da cutar ƙanjamau. Ina zuwa suka koro ni, wai ba za su iya zama da ni ba ɗauke da ciwon ƙanjamau. Daga nan na yo shagona na Na kwanta kwana 2, yarana masu koyon aiki suka taimaka suka min wanka, suka kai ni hospital. Da ƙyar dai likitoci suka karɓe ni, aka min ƙarin ruwa. Su ma suna jin ciwon da nake ɗauke da shi suka gudu. Haka na yi ta kwana a asibiti babu mai jinya. Abinci ma sai na fita na nemo, ko kuma na kusa da ni idan sun rage su san min. Babu waya ne shi ya sa ma ban kira ki na gaya miki ba bana da lafiya, kuma gashi babu mai kula da ni. Ya sa likitoci suka sallame ni na dawo nan da nan. Bana da inda zani. To shekaran jiya gudawa ta dawo min sabo sabo, yanzu ma inda kike gani na ko tashi bana iyawa. Zai ta ce da alama ma dama na zo ne na duba ki, na ji shiru shiru, don haka ma ni ma zan wuce. Zai ta nufi ƙofa, Bolaji ta ce ke ma guduwa za ki yi? Ba za ki tsaya ki taimaka min ba kenan? Guduwa za ki ki bar ni? Alƙawari fa kika yi, alƙawari fa bai ce haka ba Zi. Dan Allah kar ki tafi, ki tsaya ki taimaka min ko kaɗan ne. Ke ke tafi can wawuya sauna, kina tunanin yanzu akwai wanda ma zai iya zama da ke ne? Iyayenki ma sun guje ki sai ni kike tunani na taimaka miki? Ta juyo tare da watsa mata bandar ɗin kuɗi a fuska ta ce sai wata rana. Kafin Bolaji ta ce wani abu tuni ma zai ta fice da sauri tana cewa babu ni babu ke daga yau. Bolaji ta fashe da wani matsanancin kuka. Oho na shiga uku, oho yo ni na shiga uku. Yanzu haka za ki yi min Zi? Duk yadda ma na taimake ki a rayuwa lokacin matsalar ki ni ke lokacin matsalar ki ta tashi a banza. Duk lokacin da kika samu matsala ni ne, ni ne in kika samu damuwa ko na ciki na na je miki gurare daban-daban amso miki taimako da magani, amma da wannan tukuicin zaki saka min a rayuwa. To kuma me ya rage naku? Wata ɗaya da wasu kwanaki kenan da tafiyar Sa'ad, wanda ya yi daidai da sauran kwana 5 ɗaurin auren Iman da Musti. A ɗan tsakankanin lokacin nan babu ma wanda ya lura da Su'ad ɗin ba ta gari sakamakon wayar da suke yi da Ammi da Iman. Sai dai duk sanda ma za ta kira su za ta saka namba a private. Lokacin da bikin Iman ɗin ya yi sauran kwana 2 ne Amin ta ga jama'a na nesa da na kusa sun hallara, amma bata ga Sa'ad ba. Don haka hankalinta a tashi ta kira namba ba ta shiga. Nan fa hankalinta ya sake tashi a daidai lokacin da yake zaune a gidan. Ya yi zurfi cikin tunanin rayuwa, kiran Amin ya shigo wayarsa, wanda kusan kira na sau babu adadi kenan da ake kira. Ya gyara zaman sa haɗi da ɗaukar wayar, ya danna koren madanni ya shiga amsa kiran. Sautin muryar da ya ji ne ta daki dodon kunnen shi ya sa ya sake shiga hankalinsa. Cikin rawar murya ya ce hello Ammi, ina Sa'ad? Ta jiho masa tambayar da ta kusan bugar masa da zuciya. Bakinsa na rawa ya ce am tana ɗakinta, kai mata wayar na ji lafiyarta. Zumbur ya miƙe ya shiga zagaye ɗakin ba tare da ya fita ba. To idan ma ya fita ya je ina? Tunda ya san bata gidan. Kusan mintuna 2 a tsakani ya ce Ami gani a ɗakinta tana bacci. Ami ta yi shiru kawai ba tare da ta sake cewa komai ba. Ta katse kiran, numfashi da ajiyan zuciya ya sauke a tare haɗe da dafe daidai saitin zuciyarsa. Wannan kiran da Amin ta yi masa tare da tambayar sa ɗin ya soma dawo masa da wasu abubuwa da suka danganci rayuwarsa. Gefen gado ya koma ya kwanta rub da ciki yana sauke numfarfashi. Abubuwa yake son tunanowa har yau ya kasa gane ma me yake faruwa da shi. Yana buƙatar natsuwa tare da ƙarin bayani gurin wani ko zai fahimci abin da ke faruwa da shi ya taimaka masa gurin gyara rayuwarsa. Yana nan a kwance ya ji saƙonni na shigowa cikin wayarsa. Bai so motsawa daga inda yake ba, amma haka kawai ya tsinci kanshi da ɗaukar wayarsa ya soma duba. Zumbur ya miƙe a zabure, jikinsa na tsananta rawa, ya shiga duba saƙon da ke tuririyar shigowa wayarsa. Zaro idanuwa ya waje yana kallon abin da ke ƙoƙarin tarwatsa masa zuciya da ƙwaƙwalwa. Zai ɗinsa yake gani tsirara haihuwar uwarta da ubanta kwance a wani ɗaki, wani ƙato na sucking ɗinta tana zuba ihun daɗi har da cewa ya ƙara. Bai gama kallon wannan ba ya sake buɗe wani bidiyo ɗin ne, shi kuma tsugune take tana sucking ɗin joystick ɗin wani wanda bai san ko waye ba. Cike da jin daɗi take tsotsar sa sosai, take sucking ɗinsa tana lashe kan abun da nashi kamar ma ta samu su, tana ihu kiran Ash. Shi kuma mutumin yana kiran "Suck me please, don't stop." Abun da AKEG kenan ya ɗaga wani abu ya killa Ya ji kenan ya ga wani abu ya gilla ta cikin idanuwansa, ya soma ganin dishi-dishi. Ya miƙe tsaye yana ganin juwa juwa-juwa, jikinsa na karkarwa. Ya fito tamkar wani mahaukaci yana ƙarasowa harabar gidan, ya ji ana knocking. Williams da ke ɗakinsa ya fito da sauri yana kiran waye, sai ganin AK ya tsaye jikinsa na rawa. Rusunawa ya gaida shi, sannan ya ƙarasa bakin ƙofar. Wani matashin saurayi ya gani tsaye, ya miƙo masa hannuwa suka gaisa, sannan ya ce, "Nan ne gidan Abdulkabir AK?" Williams ya ce, "Eh, any problems?" Matashin saurayin ya ce, "Wani saƙo ne mai muhimmanci aka bani na kawo masa, gashi idan ma yana ciki ka bashin." Jiki a sanye Williams ya amsa farar envelope ɗin ya koma ciki inda AK ke tsaye gefe dafe da goshinsa, yana ganin abubuwa na girmawa cikin idanuwansa tamkar ma kar ya farka a mafarkin. "Boss, gashi, wai saƙo ne mai muhimmanci." Tashin hankali. Irin wannan saƙo mai muhimmanci. Duka duka masu saurare, a nan gurin na dakata. A sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, ikon Allah.